Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta zikiran shahidai da aka gabatar a wannan yini mai tarin albarka. To shine muka yi tattaki zuwa wajen su malam domin musu wasu 'yan tambayoyi daga gare su. To malam, wannan rana ta zikiran shahidai da kuke yi, to muna son ku ɗan yi mana tsokaci kaɗan daga cikin irin mahimmancin ita ranar.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka mana wannan tambaya, daga cikin muhimmancin wannan rana na tunawa da shahidai shine akan kansa ibada ne. Tunawa da mutanen da suke mutanen Allah, to tunawa da Allah ɗin ne. To shi wannan akan kansa, kamar yadda muka ji jagoranmu su sai da Hafizahullah suna cewa shi zikira ɗin ibada ne. To lallai daga cikin muhimmancinsa akwai wannan, mun yi ibada. Sannan kuma daga cikin muhimmancin wannan rana shine mu tuna ma kanmu hanyar da su shuhada ɗin suka tafi zuwa gare shi a kai, saboda mu ƙarfafi kanmu kenan cewa mu ma mu yi ƙoƙari mu ringa mu tabbata akan wannan tafarki har zuwa ga mu ma mu samu dace irin nasu. Daga ciki har yanzu na uku, wanda shine na ƙarshe a cikin muhimmanci da zan faɗa, shine su iyayen shahidai a wajen ambaton ɗabi'un 'ya'yansu suna ƙara gane cewa lallai ga wasu irin daraja da 'ya'yansu ma suke da, sai a bakin abokanai da dangi da 'yan uwa suke ji, wanda su kuma wanda suka ji irin wannan dangi da iyayen da abokanai sukan ƙara ƙoƙari su ma su yi koyi da shuhada ɗin insha Allah. Na'am.
Na'am. To malam, kuma gashi a cikin jawabanka na ji ka taɓo shi ma yanayin janibin al'amura na rayuwa haka. To kuma gashi a cikinku kamar akwai wanda suna tunanin su shiga cikin wannan hidima da ku kenan, a shiga a dama domin suna tunanin za a samu ita wannan mafita ta harkar neman zaɓe haka. To shin ku me ra'ayinku a mahangarku kenan?
Na yin zaɓen? Na'am, to mu ba za mu hana mutane ba gari su zaɓi wanda suke so. Sai dai shi mutum yana da hankali, zaɓen shekara nawa aka yi? Aka fara zaɓen. Shi dimokuraɗiyyar daga samar da shi zuwa yanzu shekaru ne masu yawa. An samu canjin gwamnatoci a fati mabambanta. To me al'umman suka gani su wanda suka zaɓa daban-daban sun musu? To wannan ya isa mai hankali. Mu ba mu ce mutum kar ya zaɓi wanda yake so, amma mu ba mu ga mafita a zaɓen ba, mu almajiran sai Zakzaky Hafizahullah. To wannan a taƙaice abin da mu bar al'umma da wanda suke zaɓa. In sun gana da tasiri suna amfana sai su zaɓa, amma mun ji su suna faɗa suna ce su sun daina ma zaɓen saboda suna zaɓen ba sa ganin amfaninsa. Eh, insha Allah.
Na'am. To malam, gashi Hausawa suna cewa da muguwar rawa gara ƙin takawa. Kuma gashi na ji kamar har a cikinku 'yan Shi'a akwai masu su ma ra'ayin cewa za su yi zaɓe domin suna ganin ita ma mafitar tana nan. To ku wane irin jan hankali za ku yi ga su irin wannan 'yan uwanku kenan da suke tunanin a shiga a yi zaɓe a yi dama dumu-dumu da su?
Na'am. To, 'yan uwanmu ba, na farko ba za mu hana 'yan uwanmu ma su yi abin da suke so ba. Kamar yadda na sani, shi jagoranmu bai ce 'yan uwan suna so su yi zaɓe kasi ba, baya sa hannun wato danƙarawa ko tilasta mu mabiyansa, shi dai yana gaya mana haƙiƙa. So alhamdulillah, abin da muka sani wanda kamar yadda muka faɗa mutanen gari suna da ‘yanci su zaɓa, to su ma ‘yan uwanmu wanda suke ganin suna da wani riba ba za mu hana su ba, amma dai ba da'awan jagoranmu abin da take kira a kai shine a yi zaɓe ba. Mun ba su dama, suna da ‘yancin su. Mun ce mun ba su, wato ba mu da ikon hanawa dama. Idan wani yana ganin shi a fahimtansa akwai mafita, to yana iya yin zaɓensa, amma kar ya ce jagoranmu ya sa shi ya zaɓe, insha Allah.
Na'am. To malam, gashi cikin jawabanka na ji ka yi bayanin cewa lokacin da wannan ibtila'i ya same ku na waƙi'a, akwai jama'an cikin gari da suka fito suka yi ta murna, wasu har sun yi yanke-yanken namomin kaji da shanu, awaki, suna yi muku izgili, suna murna. To yanzu malam, ya kuke kallon su wa'innan mutane? Shin akwai wani abu na tausayi da za ku tausaya musu na yafiya haka, koko kuna ganin idan ba su zo sun nemi yafiya ba, wannan abun kuna nan riƙe da shi?
Haka ne. To alhamdulillah, duk mutumin da ya abu cikin rashin sani abin tausayi ne. Muna tausaya mu wanda suka yi mana abin da suka yi a rashin sani. Amma wanda ya mana abin da ya mana a bisa ga ilimi da sani, To mun bar shi ya girbi sakamakon sharrinsa. Amma wanda suka yi bisa ga rashin sani, to su muna fatan wannan halin da suke cikin ya sa su ankara. Kamar yadda mun ji su ma suna cewa sun gano abin da aka manan shi yasa kasan a ciki. Kaga wannan masu hankali ne suka fara ganewa. To su irinsu ne muke tausaya musu, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da tausaya mu duk wanda wato kenan yayi musharaka cikin murna da abin da aka mana a rashin sani, cewa Allah ya sa ya gane gaskiya don mu gudu tare mu tsira tare, insha Allah.
To masha Allah, muna godiya ga Ubangiji da ya sanya su malam suka ba mu amsoshi gamsassu wanda al'umma za su ji domin su amfana da shi, da wanda aka jawo hankalinsu da kuma wanda aka yi musu irshadi, kuma Ubangiji ya sa su fahimci wannan tafiya da su malam suke kira a kai. Muna godiya ga su malam. Masha Allah, mun gode.